Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaye mana da ɗan takararmu Honorable Abdullahi Gali Shitu Basaf, zababben ciyaman ɗin Kumbotso, kuma ya ci, kuma al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso shi suke so. Amma shi kuma mai girma gwamna yana ƙoƙarin mai gurbinsa da Honorable Ali Musa Hadoka ɗan Maliki. Idan ana so a zauna lafiya a ƙaramar hukumar Kumbotso, a rantsan mana da ɗan takararmu. Idan ba a rantsan mana da shi ba, muna so mu tabbatar mai da shi. Mu ma daga yanzu za mu kafa ƙungiyarmu Kwankwaso kawai.
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Mansur Bala Muhammad da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, mazaɓar Ɗan Maliki.
Me ke tafe da kai wannan waje?
Yawwa, na zo in gode wa mai girma jagora Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shugabannin jam'iyyarmu na ƙaramar hukumar Kumbotso bisa gudunmawa da suka bayar na wannan zaɓe da aka yi na ciyamomi, aka yi lafiya aka gama lafiya.
Ana ganin kamar cewa ita wannan ƙaramar hukuma taku kamar akwai lauje cikin naɗi, duba da har yanzu ba a gano fuskar shi shugaban ƙaramar hukumar taku a cikin waɗanda aka rantsar ba.
Ba wai lauje cikin naɗi ba ne ba, akwai ta. Da na ji ana ta cewa Abba tsaya da ƙafarka, Abba tsaya da ƙafarka, wallahi duk na ɗauka abun wasa ne. Wai ashe Abban wai da gaske ne, wai so yake ya tsaya da ƙafar tasa. Na ce to ni mutumin da ya shekara ɗaya da 'yan watanni, ai tsayuwarsa ba ta yi ƙwari ba da har zai iya tsayawa da ƙafarsa. Ai marabarsu da wanda yake rarrafe ai kaɗan ce.
Me ya kawo wannan zance na cewa da ba ku yadda ba kuma yanzu kun yadda?
To in ba haka ba, mai girma sanata jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaye da ɗan takara, ka je kana ƙoƙarin canzawa?
Ta yaya?
A to yana so ya naɗa nasa mana. Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaye mana da ɗan takararmu Honorable Abdullahi Gali Shitu Basaf, zababben ciyaman ɗin Kumbotso, kuma ya ci, kuma al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso shi suke so. Amma shi kuma mai girma gwamna yana ƙoƙarin mai gurbinsa da Honorable Ali Musa Hadoka ɗan Maliki.
Ta yaya kuka tabbatar da yana ƙoƙarin yin hakan, duba da da baya so ai ba za a tsaye da shi a shugabancin ƙaramar hukumar taku?
To saboda dalili ya ƙi ya rantsar da shi, shekara yau kwana 3 da rantsar da 'yan da ciyamomi, amma shi har yanzu ba a rantsar da shi ya je ya fara aiki a ƙaramar hukumarsa ba.
Hakan ba kwa ganin yana da nasaba da cewa akwai wasu 'yan kunji-kunji a ƙasa wanda suke
Ba wani kunji-kunji, wannan maganar da ake tabbatarwa ce Abba tsaya da ƙafarka ita ce ta fara bayyana. Dama an ce shi ma so yake ya gina structure, shi sa yake fara sako yaransa.
Ba ka gani ita wannan magana ana magana 'yan adawa ne, 'yan waje suke ƙoƙarin shigowa domin su hura wuta su kawo rabuwar kai a tsakaninku?
Ba wani magana 'yan adawa. Da na yi tunanin haka, dan Allah na tuba astaghfirullah, har na ɗauki alhakin injiniya sakataren gwamnati Injiniya Dr. Baffa Bichi da shi da kwamishinan sufuri Muhammad Dugwal. Ana can ana ta neman shugaban ƙungiyar Abba tsaya da ƙafarka, ashe ba kowa ne wannan shugaban ƙungiyar Abba tsaya da kafa taka ba face mai girma gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ba wani mai ƙungiyar nan, ba wani shugabanta face mai girma gwamna, shine uwarta shine ubanta a jihar Kano. Don haka shi ya assasa ta kuma shi ya ƙirƙire ta.
Kana ganin shi ne yake son ya yi abinsa yake kuma amfani da wasu?
Shi ne ma shi yake ɗaukan nauyinta.
Wai ita ƙaramar hukumar taku, duba da a baya an a zaɓen da ya gabata an samu matsaltsalu, shi yasa ake ganin a zaƙulo wanda ake ganin zai tsaya zai iya wakiltar al'umma, shi yasa ake ta ƙoƙarin a ga komai ya tafi daidai.
Ai haka muka duba, shi yasa muka ce ya zama dole cewa a dinka bamu masu ilimi su dinka wakiltar mu. Irin wannan kuskuren muka yi a majalisa, muka tura wani ya wakilce mu, ana ta ce mana bai yi makaranta ba, bai yi makaranta ba, muna ganin ƙarya ne. Yanzu gashi nan ya zama mana ɗan amshin shata a majalisa.
Me kenan kake so ka ce?
A ya zama ɗan amshin shata mana, ba yes ba no. Tun da ya je majalisa yau shekara 1 da wata 3, ko hannu ba mu taɓa hango shi ya ɗaga a majalisa ba.
Duk ƙudure-ƙuduren da aikace-aikacen da aka ce an gwangwaje ku a ƙaramar hukumar taku.
Wani ƙudure-ƙudure ce? Ba abin da ya mana a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ka tabbata?
Na tabbata. Da haka nake ganin baikon al'umma, bai kamata su dinka tura mutane jahilai su dinka wakiltar su a ƙaramar hukumar su ba. Ina so in gaya maka, mai girma gwamna, a duba wannan labarin, saboda ba na so a ƙara komawa gidan jiya. Kai muna maka kyakkyawan zato, saboda ina so in gaya muku, masu riga da statin nan da suke kewaye da ku ba su suke cin zaɓe ba, ba su san yaya ake cin zaɓe ba. Mu matasa mu muke cin zaɓe, mu muka san yadda ake cin zaɓe, don ko mai girma jagora in ya tashi magana da mu yake alfahari.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina so in tabbatar da cewa mai girma gwamna, idan ana so a zauna lafiya a ƙaramar hukumar Kumbotso, a rantsan mana da ɗan takararmu Honorable Abdullahi Gali Basaf a ƙaramar hukumar Kumbotso. Don haka mun bashi nan da kwana 3, idan ba a rantsan mai da shi ba, muna so mu tabbatar mai da shi, mu ma daga yanzu za mu kafa ƙungiyarmu Kwankwasa kawai. Idan ya shirya, mu ma mun shirya. Za mu tabbatar mai da cewa mu 'yan halaliyar Kwankwasiya ne.